Yasa kai shiru? Maganan ta ɗora ma baki ne?
Binta, ya yake magana haka? Eh, ya yake magana haka? Ke ma kin san ra'ayina a game da maganan aure. Kin san yadda na ɗauki aure. Eh? Kina nufin sai mutum ya yi aure ya samu takardar aure ne kafin zai iya nuna ma yarinya ƙauna? Ni ai bana buƙatan takardar aure kafin in nuna miki yadda nake ƙaunar ki.
An taro duk damuwoyin duniyar na aka ajiye miki a kai. Na rasa kan zan explain miki irin mood da na ganki a ciki. Menene damuwa? Kina da wata damuwa ne? Sani, ni kawar ki ce yanzu. Trust me. Ki buɗe zuciyarki ki min magana. Ina sauraron ki.
Binta, ai ina lokacin da nake ta kiran numban ki bai shiga ba. Abin ya ta damuna, na ce to a'a to lafiya kuwa? Dan gaba ɗaya hankali na ma I'm not myself then. Binta. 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 Binta.
Oh. Kai haƙuri da Allah. Kai haƙuri.
Me ke damun ki?
Ƙawata ce.
Ƙawarki, me ya faru da ita?
Tana cikin wani mummunan yanayi ne da yake samun tunani. Na rasa kan da zan yi taimake ta. Abin ne kawai ya juye min kai. Kai haƙuri, kana magana ban saurara ba.
Binta.
Na'am.
Halin kirki ne ka damu da damuwar wani. Amma kuma ba irin yadda kika ɗauka ba. Kina tunanin cewa yadda kika ɗauki kika sa a cikin ranki haka zai zama maganin damuwan kenan? Ai ita damuwa in ta zo ba damuwar ake kallo ba, ina ne za a samu maganinta shine abin da ya fi kamata a mai da hankali a kai. Amma kin ɗauki abu kin ɗaura a kanki kamar ke ce mai damuwar ma? A'a, ba a yin haka.
To na ji.
Yawwa, ki daina. Idan ƙawarki tana cikin damuwa, the best thing shine cewa ki zauna ki gani ya ta ina za ki taimake ta a samu matsala, a samu maslaha a wuce wurin. Amma ba wai ki ɗauki damuwan ki zo ki ɗauka ba. Ni kaina da nake zaune a can wurin yanzu na kalle ki, damuwar ƙawarki ya zawo kanki kuma ni ma ya zo ya shafe ni.
Kai haƙuri, ba ka sake gani na cikin irin wannan yanayin ba.
To Allah ya sa haka. Well, na daɗe ina jiran ki a nan gun, dama na zo ne a kan wata buƙata ƙwaya ɗaya.
Okay.
Ina so za mu fita ran Lahadi. Ban san schedule ɗinki ba.
Ba damuwa, ran Lahadi ce.
Ran Lahadi ba kya komai, right?
Allah kai mu ran Lahadi.
Alhamdulillah, amin. Dan ni wallahi ko sometimes ko bana jin daɗi wai a ce wasu lokuta da dama sai dai ko in zo gidan ko kuma in kira ki a waya kaɗai. Soyayya shine ku ɗan fita shawagi kai da masoyiyarka. Ku ɗan zazzagaya ku ga duniya, duniya ta gan ku.
To shi kenan. Abin da kake so shi zan yi.
To na gode.
Oh.
Thank you very much. Shi sa nake jin soyayyarki tana ta ƙaruwa a cikin zuciyata. Duk lokacin da na zo da wata buƙata sai ki ce, "Eh, haka za a yi."
To shi kenan.
Allah ya sa mu ci gaba da kasancewa a haka daga nan har abada.
Amin, amin.
Na wuni.
Ina yini?
Sannu, ya kike?
Ƙalau. Ya gida?
Ƙalau.
Sannu.
Wace ce ke?
Sunana Binta. An bani adireshin gidan nan ne cewa domin ina zo, ina son in duba Amina.
Amina?
Eh, ban san ko kin san ta ba.
Ni ce Amina.
Oh, ke ce Amina? Ah, to an yi an gama. To, Amina, na zo ne domin in ganki.
Da damuwa ne?
A'a, ba wata damuwa. Da Allah, kin waye wanda take cikin hoton nan?
Sali. Ai yaya ta ce wannan.
To.
Wani abu ya same ta ne?
A'a, ba wata matsala. Ba abin da ya same ta, lafiyar ta kalau. To bani.
To mu shiga ciki mu yi magana. Ko da shike kawana tana nan ma a ciki.
Kin gani, abin da nake so mu yi magana tare. Muna buƙatar little privacy. Tunda kin ga ƙawarki tana ciki. To, sai mu ɗan gefe mu yi magana ko?
To shikenan, ba damuwa.
To shikenan, na gode.
Na ji duk abin da kika gaya min. Amma gaskiya ba zan iya komawa gidan nan ba. In as much as na san 'yar uwata tana shan wahala sosai. Amma ba zan taɓa iya komawa ba.
Amina, bari in gaya miki. Sally ba wahala kaɗai take sha ba, mutuwa take yi. Kin gan ko da shike ta aure Ibrahim, amma wallahi she's alone. Kamar bata kan da kika san kan da kika tafi kika bar ta kamun ta aure shi haka take, amma sai da a wannan yanayin wahalan take sha zai kashe ta. Kin ga wannan yanayin da take ciki yanzu ne tana bukatan wanda za su dinga hira, wanda zai dinga faranta mata rai. Ke maganar da na yi da ita fa na lura da cewa ta fi magananki. Kuma kan da na yi na gane a ciki shine ba wanda zai iya faranta mata zuciya kan da kike faranta mata, ba wanda za ta iya hira da shi ta ji daɗi kamar ke. Kin ga abin shine shi yasa da na ji ta faɗa haka sai na ce to bari in zo in neme ki domin in roke ki ki koma gidan, domin ta samu wanda ta dinga hira da shi, domin yana ya dinga ɗan faranta mata zuciya kar ta samu hawan jini.
Amma dai ni ba zan taɓa iya komawa gidan ba tunda Ibrahim yana nan a gidan. Ba zan taɓa iyawa ba ne.
Amina, har in a ce Ibrahim ne matsalanki, to wallahi ina tabbatar miki da cewa kwanan nan Ibrahim wallahi kafan shi ma ɗaya yana waje ko ta dai ta ƙofa, kwanan nan zai bar gidan nan. Kin gani idan kika zo gidan sai za mu nemi kan da za mu yi mu fidda shi daga cikin gidan. Amma kina nan kin ga eh ba kan da wancan zai iya yiwu.
To na ji.
Abin shi ne idan
Waye shigo? A'a, Binta, ya kike ke ne kin shigo haka?
Sani. Na'am. Lafiya. Eh.
Aya. Amina.
Yaya!
Amina. Amina.
Na zo.
Kin zo? Amina, Amina. Kin kawo kaya?
Na kawo kayana.
Amina. Zo, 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 zo. Amina. Ai, kina wace nan?
Ni ce, wallahi, eh mana.
Kin zo nan gidan da kaya? Amina. Sannu da zuwa. Ai, kin yi kyau Amina.
Na gode, ke ma muna kewanki sosai yaya.
Sannu. Oh, Amina ni ma haka. Ah, Binta, na gode, na gode.
Na'am. Ba damuwa.
Ah, na gode sosai Binta. Na gode, na gode.
To yanzu tana nan ta dawo ko?
Ah.
Ba.
Na gode. Na gode sosai. Gaya miki. Wato da ce ba ke ba, da Amina bata dawo ba fa. Allah ne kaɗai gaya miki ya sa abin da kin gaya mata har ya sa ta dawo. Na gode, Binta, na gode gaya miki.
Sali, kar ki damu da wancan. Abu mai muhimmanci shine ta dawo gida.
To sai godiya. Me ya wuce wannan godiya ne kawai zan miki in gaya miki.
Amma akwai wata matsala guda ɗaya. Mai gidanki, kina ganin da cewa zai so dawowan Amina zuwa gidan nan?
Binta, na san da cewa mai gidana ba zai ji daɗi ba.
Na'am.
Amma wannan ba damuwa ba ne.
Domin wannan gidan gidan Amina ne. Ko ma yaya ne, ba inda za ta. In ma akwai wani da ya kamata ya bar gidan nan, Ibrahim ya kamata ya bar gidan, don kin gan gidan nan iyayenmu sun mutu sun bar mana. Ya kamata a ce ma ni ne na bar mata gidan nan. Na tafi.
Haka.
To ya kamata in mun yi aure, Ibrahim ya kamata in zauna gidansa. Ba wai shi ba ne ya zo nan. To kya ga ko ma me da zai faru, ba inda Amina za ta je.
Eh.
Eh, da ta dawo mun son bata ta tafi. Eh, a'a a'a.
Da yardan Allah ba inda za ta je, kar ki damu da wancan.
Ba inda za ta je.
To.
Na gode Binta.
A'a, ba sai kin faɗa ba.
Na gode. Dole in faɗa na gode, na gode.
Ba damuwa. To ni bari in wuce.
Hai, kin tafi. Eh to mu je raka ki a a'a.
A'a, ki koma ki huta, kar ki damu.
Ni in koma.
Zan shiga mota na ta can.
Mu tafi. Da wannan abun da kika mun son baki ki taka ke kaɗai ki wuce. A'a, ni sai na raka ki, sai na ga kin shiga motar ki kamun ni in koma.
To shi ke. To.
Ni kana magana ne kawai fa Ibrahim. Magana kawai kana yi don ba inda Amina za ta tafi.
Watan har kin samu daman da za ki yi magana da ni a gidan nan haka. Kina so ki kawo Amina cikin gidan nan saboda ta zo ta shiga rayuwarmu ko?
Ta shiga wani rayuwarmu. To kaga Amina 'yar uwata ce. 'Yar uwata ce ƙwaya ɗaya, ba inda za ta tafi. Kuma barin gidan nan ba za ta bari ba. Duk abin da ka gan ka yi kawai kawai ka yi. Don ba inda za ta je.
Har kina da bakin da za ki tsaya kina kallo na kina min irin wannan maganganu.
An yi ɗin. Me za ka yi?
Shikenan.
An yi ɗin kuma a nan gidan da za ta zauna.
Ba komai. Ba abin da zan iya yi ko?
Ba abin da za ka yi.
Shikenan.
Me kuwa za ka yi?
A yi mu zuba mu gani.
Eh to a zuba. Haka kawai yarinya ta fita ta je ina. Mutum da gidan 'yar uwarta sai ta fita ta bar ma kai gida. Sannu mijin Hajiya. Kanwa na kawai ta fita ta bar maka gida. Sai da cewa ta je wani. To ba inda za ta je, da ni da ita da kai a nan gidan za mu zauna tare. In ba ka son ka zauna sai ka yi inda za ka. Haka kawai ta fita ta bar gidan nan. To ba inda za ka. Amina.
Na'am.
Ya.
Kalau.
Wallahi ban san abin da zan gaya miki ba yanzu.
Kar ki damu, domin kin burge ni. Na ji komin da kika gaya ma Ibrahim.
Kin ji komai? Amina, don Allah kar ki tafi. Ki haƙuri ki zauna. Don Allah Amina.
Kar ki damu, ba zan tafi ba. Domin tun da Ibrahim ya shigo rayuwarki, yau ne farkon burge ni da kika taɓa yi.
Kina nufi ba za ki je wani ba kuma kin ji daɗi yadda na ma Ibrahim magana.
Eh mana, kin burge ni sosai.
Hai Amina. Na gode da ba inda za ki. Na gode.
Ba damuwa, ba zan bar ki.
Na gode. Tunda za ki zauna da ni.
Rayuwata na yi kewanki sosai.
Kai mutumina, ai gaskiya garin kunnan yayi. Jiya ma ina jin rediyo, gidan rediyo, ka gidan rediyon kunnan a Jos gaskiya ya haɗu.
To ai baka sani ba, in dai garinmu ne.
Eh, eh.
Baka ga komai ba kuma baka ga komai ba.
Ha ba, fura ba ka ga wayar.
Jos kenan kake Eh mana, ina baka labari idan ka fara ganin abubuwan al'ajabi a wannan.
Ha, ci mana.
Ya ne? Ya me?
Ga Bintan ai.
Wace Binta?
Binta ta ma, Bintan da nake faɗa ma, Binta yarinya ta. Budurwata da nake gaya ma mana, ga ta can ai. A'a. Ina son ce, gashi, kalle fa yana riƙe hannunta.
Tsaya mana. Kar kai irin wannan wawancin, ka tsaya ka ba su su shiga, in suka shiga sai mu bi su a baya.
Amma a'a.
Ya damu ya ka cika rawan jiki ne. Me damuwanka da bare-bare?
Kaga bara yana riƙe hannunta.
Eh, ka bari tukunna in suka shiga suka zauna mu ma sai mu shiga mu same su. Ka danne ka daure, namiji ne ka cije. Ka gane? Yanzu abin da za a yi, za mu shiga ciki. Mu ma sai mu wayance kan akwai abin da za mu je yi. Amma abin da nake so da kai shine kar ka yadda ka bari ta ga
Kaga mutane fa suna shiga, kar kujerun su cika. Kar kujerun su cika mun su rasa gun zama.
wannan wajen yana da girma, ko yaya za mu samu sai mu je mu zauna. Abin da nake so da kai, kar ka yi wani shirme a wajen nan, kar ka yarfa mu. Ka natsu kawai mu je, kai kamar ma baka san da su kake ba, mu wayance mu ma mu je kawai, ka gane ai.
Yanzu saboda Allah ba ka jin daɗi in muka fito haka?
Ban jin daɗi.
Lokuta da dama na ce miki ya kamata mu ki riƙa ba da excuses ke kullum aiki, kullum aiki.
To ba gashi na fito ba?
Kuma kin san hakan ko zai riƙa ƙara wa soyayyar mu danƙon zumunci.
Mm.
Wannan gaskiya ne.
Okay. Ina jin ka, ina sauraron ka.
Zan gaya miki.
Aboki, aboki,
Eh, ya garin lafiya ƙalau.
ina wuni lafiya?
Dan Allah ba na ce wayannan wanda suka shigo, dan Allah su waye wayannan da suka shigo?
Wanne? Ok, da namiji da na mace.
A'a, ka ci mun sha sha sha. To ni daman ban san namiji da namiji ba ne.
Ka daina nuna su, ka daina.
Na ce ba, ko ka san dan Allah mene a tsakaninsu?
Ba ka gana abu na ba su suna sha ba? Shi ne abun mana.
A'a, ka ci wannan abin da ka ba su shi ne yake tsakaninsu, ba abin da kai ma ka san me nake nufi.
Ka zo ka tambaye ni wani abu ko ka zo ka sha wani abu a nan ne?
Eh, kawo mana gilashi biyu.
Ya fi maka kyau.
Ka gane, ka daina wani ɗaga hankalinka in suka gane mana.
Kaga fa yana riƙe mata.
Ka natsu mana, ka bari mana. Ba na ci maka kar ka zo ka mana shirme.
Kai! Ban gane ba fa. Hankali fa kafin a kore ka fa daga nan fa.
Ka gane. Ka kalle ni, ji, ka kalle ni, kalle ni, kalle ni. Idan ana yin abun nan, ana yin shi a hankali ne, ba wai za ka yi shi yadda za ka gane ba. Na ce maka kar ka yi wawanci. A Jos fa kake, ka tuna fa. Mu wayayyu ne, ba ma haka. Ba garanci a garin nan. Haba mana nuna.
Kin san wani abu da nake so in tambaye ki ma tuntuni?
A'a.
Ba na so a rinƙa shiga cikin al'amuranki wasu lokuta in kika making decision. But amma ya ga manyan wurare, Chinese Garden, ga wasu manyan wurare da manyan yara suke zuwa suke hutawa, wanda kuma ni ma is a pride to me in ɗauke ki in kai ki irin waɗannan wuraren domin mu huta. Amma ki zaɓan irin wuri irin nan haka.
Kai ka san da cewa ba na son wurare da wai sun yi manya-manya, wuraren da manyan mutane suke zuwa huta. I just like a simple place. Ba ka jin daɗin zama a nan ne?
Ina jin daɗi, just that kawai ni ma I want to maintain that standard of big boys, you know now.
Mm-mm. Mm-mm. Ina son irin wurare irin wannan.
Alright, tunda kina so ni ma ina so. Kuma tunda nan kika zaɓa ni ma zan zaɓi irin shi, same thing.
To shi kenan.
Now, sweetheart, akwai abin da nake so in gaya miki dalilin da ya sa ma muka fito nan tare kenan.
Okay.
Wato jiya ina cikin makaranta, HOD na ya kira ni. Ko da na je office ɗin shi sai yake gaya mun cewa suna so su tura ni wani professional course.
Mm.
To kuma da ya faɗi maganan haka sai na ga cewa eh, there is need, ya kamata na je professional course ɗin. But the problem is that, sweetheart, I don't want to go alone. Bana so in tafi ni kaɗai. I want to go with someone, and that person should be, I think, you.
No. Maina, abin da ka faɗa ba wai ya ɓaci ba ne ko ba wai ba shi da kyau ba ne.
Mm-hmm.
Amma abin shi ne idan na tafi da kai, zan bar Fina ita kaɗai. She will be lonely.
Come on. Huh. You have a good friend. Kina da ƙawa who's been there for you. Ko ba kya nan abin da zaki ma Fina. Farida tana nan, and she will do the same thing.
Maina, na ji ka.
Ko? Mm?
Tunda akwai sauran lokaci, zan yi tunani a kai.
Yes.
Ya da yes kuma, na ce zan yi tunani a kai ne.
Ya ba zan ce yes ba. Tun da muke tare da ke, baki taɓa ce min zaki tunani akan wani abu and kin zo da wani abu contrary to what I was expecting ba. So I have to say yes.
To shi kenan.
And yauwa ya kamata na yi murna. Ko? By the way, yau na ga mood ɗinki not as usual. What's the problem?
Ina ɗan jin ciwon kai ne kawai.
Ciwon kai. Alright. Since that's the case now, let's just mu yi ƙoƙari mu gama abin da muke yanzu on time so that we ɗauke ki in kai ki gida ki samu ki kwanta ki barci ki huta because ciwon kan nan ba na shan magani ba ne. I believe it's stress, right?
Na gode.
Yawwa. So let's just do it. Nisan ba na son ga kina shan wahala ko kaɗan. I always want to see you happy.
Amma abokina, kana ganin wannan waye ne? Ko direban ta ne, amma fa ɗazun da suna shigowa kaga ya riƙe mata hannu.
Kan na tsimana. Wannan zai iya zama ko abokinta.
Abokina in kawo ka boda kuma.
Ka ji wannan? Idon ka baya gani ne? Baka ga har yanzu akwai drink a ciki ba? An tambaye ka question ƙarami ka kasa amsawa, yanzu kuma ka zo kana magana ka kawo mana abin shi.
Kar ka damu, akwai maganar da muke yi.
Ni na aiki na ne.
Eh, haka ne na Eh, na ka gane, ka je idan muna so za mu jira ka.
Ka gane ko?
Ka je kawai za mu jira ka.
Kowa da damuwan da ka sani.
Zai iya zama wannan da kake gani ba wani abu ba ne, zai iya zama ko mai gidanta a wajen aiki ko abokinta, zai ma iya kasancewa mijinta ne.
Kai, shut up. Please. Har irin maganar zai fito daga bakin ka. Kai fa abokina ne. Zaka ce mai gidanta, mai gidanta ne.
To ni ban san ba.
Kalli ma yana ta
Ka daina ɗaga ma hankali. Wannan abu ka gani, wannan abun ba wani abu ne wanda idan aka ce za a mishi tashin hankali za a samu matsala. Ana bin komai da sauƙi ne, ka natsar da hankalinka.
Wannan daga ganin shi ka san ɓarawo. Ɓarawo ne, ka san yanayin aiki. Daga ganin wannan ka san ɓarawo ne.
Ya za ka yi ka daga ganin shi ka san ɓarawo?
To ba aiki na ba ne.
To a nan ma kana so ka nuna mana kenan aikin hukuma haka.
Ka ga in ka ga mutum yana da sawu yatsa dogaye, ka gan shi yana da baƙin baki baki, ɓarawo ne.
Wannan ba haka ba ne. Duk wannan ba shi ne abin da muke so da kai yanzu ka natsu. Ka kwantar da hankalinka. Komai zai wuce. Idan muka ce za mu bi tashin hankali ba za mu samu yadda muke so ba.
Da ma zan samu in ɓarar da kayan nan wallahi.
Da shi kuma a nan wajen, a nan wajen.
Hankali fa ne kana da nan ne, nan ne kasuwa na sayi wani abu.
Kar ka damu, ba za mu yi kai haƙuri. Ka gani sai ma sun fara gane hayaniya kake a nan wajen. In waɗannan suka gane kuma ka san me zai faru. Haba dan Allah abokina.
Da ma zan samu ina irin indosin ɗin nan ko maganin ɓera ɓera maganin ɓera ɓere ɓere.
Eh.
In samu in ɗan ɗiga mashi a cikin drink ɗin nan ya sha ya wula ma ɗan kankan banza musu.
Ka kashe shi. Kawai sai ka kashe shi kawai haka kawai. Haka kawai ka kashe shi bai maka komai ba.
Wallahi mutus zan kashe shi.
A'a, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata. Haba da Allah. Ka fara ɓata mana rai. Kwantar da hankalinka. Ya ne kake ta wani zabura?
Wai me yake faɗa mata ne? Me yake faɗa mata?
Hira suke yi.
Kaga tana dariya fa.
So kake ta yi kuka? Haba da Allah. Kar ka gani tun da za ka yi wani wawancin. Ka tashi kawai mu fita, zo mu fita. Ka tashi.
A'a, ba inda zan je fa, ina nan daram, ina
To ni ma kuwa in dai ba inda za ka je dole zan zauna daram a nan saboda ba zan bar ka kai wawanci a nan wajen ba.
ai sai ai sai na ga kwakwaf ko duniya zai lashe ni, ina nan.
Ba za a to muna
In ka ga dama ka kwana a nan, ina nan, ba inda za ni.
to ni ma ina nan da kai a nan saboda ba zan bar ka ka je ka mana shirme ba ka ja mana abun kunya. Ka kasa kwantar da hankalinka kawai.
Sun share shekara nawa za su yi a nan?
To
Sun zauna kawai suna ta surutu suna ta ina nan in fa ma in kwana
kwata-kwata.
Kuma sunan ciwon kaina Nuhu.
Sunan ciwon kanki Nuhu?
Akwai wani abin da nake so na gaya miki ne.
To, ina jin ki, me kenan?
Ana wani gazan lottery. Idan kika tsaya sai ki winning miliyan 100.